To, masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa. Zan ci gaba daga bayanan da na soma yi a baya. Na yi bayanai, na kawo alamomi na ita wannan cuta har ɗai-ɗai har guda 14 a baya. Saboda haka idan kamar yadda na ce, idan farko-farko ana so a tabbatar ko kuma ana zargin ko kana da wannan cuta ko baka da cuta, tunda alamomin sun kai har wajen 14, ƙila ma su fi haka. To sai ya zama an taƙaita ga guda uku. An taƙaita su ga guda uku, wato zazzaɓi, kamar yadda na ce zazzaɓi, in aka ce zazzaɓi dama bayan da za a ce mutum yana zazzaɓi sai an auna temperature ɗin shi, a wato zafin jikin shi, an ga ya kai hawa 37.6 zuwa sama. To shine za a ce kana da zazzaɓi a jikinka. Idan ya zama kana da zazzaɓi, kana da dry cough, wato ainihin tari, busasshen tari kenan, da kuma shortness of breath, ma'ana ƙarancin numfashi ko numfashinka ya gajarce. Maimakon kana numfashi haka sai a ji kana misali irin wannan ko abin da ya fi haka. To waɗannan alamomin guda uku su ne aka tabbatar yanzu duk duniya gabaki ɗaya an tabbatar kusan kashi 80 cikin 100 na duk wanda suke ɗauke da wannan ƙwayar cuta ta SARS-CoV-2 mai haddasa cutar COVID-19. To lallai an samu kashi 80 cikin 100 suna za a same su da zazzaɓin, za a same su da busasshen tari, kuma za a same su da matsalan numfashi, gajartar numfashi. To kaga kenan wannan ya isa, shi yasa ga duk bayanai da suke yawo a duniya yanzu akan kawo waɗannan abubuwan guda uku. To ɗaya daga cikin kuma abubuwan da zai sa a zargi mutum ko yana da ita shine idan ka fito daga wata ƙasa ko wani gari wanda lalle wannan annoba ta an samu labarin ta ɓarke. Saboda yanayin yadda ake ɗaukanta, wanda zan kawo bayanan daga baya, shi yasa da zaran aka ji ka fito daga wani gari inda an ba da rahoton ɓullarta, ko kuma ka fito daga wata ƙasa wanda an ba da labarin ɓullarta, to kai ma ka zama abin zargi. Dole ne a tsaya a tsaye da kai, a yi ƙoƙarin a bincika, a auna ka a ga shin kana da ita. Idan kana da ita dama ba ma za a baka ka je ko ga iyalinka ba, balantana ka je ka harba musu. So za a yi abin da ake ce ma isolation da quarantine, a ɓoye ka har kwana 14. Domin kwana 14 ne cutar take yaɗuwa ta yi ɗinta sosai a cikin jikin ɗan adam. To ma'ana zan kawo shi ma bayani daga baya na ainihin tsawon kwanaki da lokutan da take ɗauka ta bayyana a jikin mutum, yadda za a iya gano ta. In an ɗauki sample daga cikin ɗan adam aka je aka auna a lab, kamar yadda na yi bayani a baya, za a iya gani. Zan kawo shi ne bayani na gaba da zan yi insha Allah. To kaga kenan ko dai mutum yana da cutar yana da zazzaɓi, alamun zazzaɓi da tari mai busasshen tari da kuma ƙarancin numfashi, shortness of breath, ko kuma ya fito daga wata ƙasa ko wani gari wanda ainihin an samu ɓullar wannan cuta ɗin, labarin ɓullar wannan cuta ɗin, ya zama kuma cikin kwana 14 da suka wuce ya fito daga wannan gari ko ya fito daga wannan ƙasa. Misali idan ya zama a kai rabona da garin Kaduna da muka ji cewa ta ɓulla, misali a na je Kaduna amma yanzu sati na uku kenan da dawowa da Kaduna. To in dai ba an ganka da matsalan zazzaɓi ko matsalan tari mai busasshe ba, aka ga kuma baka da matsalan numfashi, to ba za a damu ba. Amma aka ce a'a, baka da matsalan tari, ba busasshen tari, baka da matsalan zazzaɓi, sannan kuma baka da matsalan ƙarancin numfashi, amma kuma ka fito daga Kaduna kwana 13 da suka wuce, za a ce kai ma ka zama abin zargi, ya kamata a tsaye da kai a bincika ka. To wannan su ne matakan da kusan duk duniya ake ɗauka a yanzu. Don haka kafin mu zo ga bayanin matakai ɗin, zan yi bayani akan incubation period kamar yadda na yi bayani a ɗazu cewa zan yi magana akan alamominta da incubation period ɗinta da kuma severity da case fatality ɗinta, irin tsananin da take kawa da irin yadda take halaka illa da kuma halaka al'umma da take yi. To yanzu zan yi magana akan incubation period ɗin nata. Ita wannan ƙwayar cuta ta SARS-CoV-2 mai haddasa cutar COVID-19, to an riga an yi, masana yanzu sun tabbatar, sun tantance cewa tana da abin da ake cewa median incubation period ɗinta tsakanin kwana 5 zuwa kwana 14. Bi ma'ana mutum na iya yana ɗauke da wannan ƙwayar cuta, kamar yadda na ce ba kowa, na kawo kashe-kashen waɗanda suke suna nuna alamomi ko Ba kashi 100% ne ake samun duk waɗannan matsalolin ba. Kowane na kawo kashin shi, ko ba haka ba, a cikin 100. To tana iya baka da duk ko waɗannan guda uku da na yi magana na zazzaɓi da ainihin busasshen tari da kuma ƙarancin numfashi, tana iya baka da su. To amma cikin kwana 5, akwai mutanen da cikin kwana 5 da shiga ƙwayar cuta a jikinsu, to bi iznillahi aka ɗauki sample ɗin maƙogwaronsu ko na hancinsu aka je aka auna, za a iya ganin ta. Akwai waɗanda sai kwana 6, wasu sai kwana 7. To za mu tsaya a nan. Zan ci gaba insha Allah idan muka dawo akan maganan shi incubation period na kwanakin da take kafin a gano ta. Assalamu alaikum.